Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na ba ce. Babi na huɗu. Da wuya ka ji mummunar kalma daga bakin Malam Babba, sai dai fatan shiriya da sanya albarka. Wannan ya sa masu farin jini sosai wajen yara da iyayensu. Yana da matuƙar kima a idanun matasan eriyar da ma na kewayen. Hakan ya sa ya buɗe makarantar Islamiyya wanda ake zama daga magariba zuwa sallar isha'i, ranar Alhamis da Juma'a, yara da manya. Haka suke cika a makarantar. Baffa yana ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar. Haka kuma ba shi da uban da ya fi Malam Babba kaf unguwar, domin shi ne mutumin da ba ya duba girma ko matsayinka, zai faɗa maka gaskiya kai tsaye komin ɗacinta kuwa. Haka duk sanda Baffa yake gari ba shi da wajen hirar yamma sai wajen Malam Babba. Haka nan cikin hikima yake daɗa yi wa duk wanda suke tare nasiha da haƙuri, da zaman lafiya da kowa tare da roƙa wa duk wanda ka gani ba a kan daidai ba shiriya. Ba wai ka riƙa zagin sa ko la'antarsa ba, domin hakan aya ce, wata rana sai ya faru a kanka ko a kan ɗanka. Cikin matasan da Alhaji Baffa ya ba wa aiki akwai 'ya'yan Malam Babba guda biyu, Kamalu da kuma Usman. Yana matuƙar jin daɗin aiki da su, saboda ingantacciyar tarbiyyar da suka samu daga mahaifinsu. Oh, na manta ban muku bayani ba. Tun lokacin Baffa yana ƙauyensu yana da amini, Hassan, wanda suka kasance tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, komansu tare suke yi. Hatta wajen kwana ma idan yau sun kwana a gidan su Baffa, to gobe gidan su Hassan za su kwana. Wanda har hakan ya ja wa iyayensu kusanci suka zamo kamar 'yan uwa na jini. Sai da aka shafe shekara guda Inna ba ta kuma yi wa Baffa maganar ƙarin aure ba, saboda danne tan da aka yi da ƙarfin asiri. Sai lokaci guda ya je garin wanda a lokacin ma rabon da ta sanya shi idanuwanta ma an ɗebi wata kusan 2. Mutumin da duk ƙarshen sati sai ya je ya ganta, ya kai mata abubuwan buƙata. Yanzu kuwa sai Gimbiya Sailuba ta ba da umarni, wannan kenan. Bayan sun gaisa tare da tambayar juna bayan rabuwa ya ba ta uzurin cewa ba ya zama ne shi ya sa ta ɗan jima ba ta gan shi ba. Da mamaki ta riƙa kallonsa domin ba ta taɓa ganin uzurin da ya hana shi gaida ita ba, sai a wannan lokacin. Sai dai ta alaƙanta hakan ne akan maganar auren da ta dame shi da ita. Hakan ya sa ta ce Allah ya kyauta. Gyara zamanta ta yi ta ce, Baffa kamar dai yadda na takura maka na matsa maka, har hakan ya sa kake ganin kamar na matsa maka da yawa. To Baffa ina so ka sani, 'ya'ya suna ƙara wa mutum martaba da kima idon al'umma, kuma 'ya'ya rahama ne, sannan ni'ima ne da ba kowa Allah yake yi wa irin wannan baiwar ba. Kai yanzu ba abin alfaharinka ba ne a ce yau ga sanyin idaniyarka ba, kana duban su kana jin daɗi. To ina so ka saurare ni da kyau, yau muna 5 ga wata, don haka na baka daga nan zuwa ƙarshen wata ka fito da mata ka aura, ko kuma ni na zaɓa maka kamar yadda na yi maka na Sailuba. Shiru ya yi yana sharce gumin da yake tsiyayar masa, har sai da Inna ta kula da halin da yake ciki, amma sai ta yi kamar ba ta gani ba. Gyara zamansa ya yi ya ce, don Allah Inna ki ɗan ƙara min lokaci zan yi yadda kike so. Amma Inna ta ya zan fara faɗa wa Sailuba wannan labarin? Sosai Inna ta hasala da batunsa, ta lura saboda ba ya son ɓacin ran Sailuba ne, don haka ta haɗa rai ta ce, au saboda ɓacin ran Sailuba ne kai ba ka son barin baya? To wallahi ka ji na rantse muddin ka bari ƙarshen watan nan ya zo, ba ka nemo matar aure ba ni zan nema maka. An ce maka ita Sailuban haihuwar take so ne? Da tana so ai ba za ta riƙa toshe mahaifa tana ɗinke ta ba. Ko an ce maka ban san halin da kuke ciki ba ne? To ita aminan nata da ta ɗauki amanar zuciya da rayuwarta ta damƙawa, su ne suke kewayowa suna kawo min labarin komai. Don haka ni na gama magana. Idan kuma ka isa kai ɗa ne ka ƙetare maganata ka gani. Duk duniya babu wanda ya kai ni son Sailuba domin ita ɗin 'yata ce halak malak, kuma jinina ce, sannan rainona ce. Sai dai a irin tarbiyyar da na bata babu wanda take amfani da shi, sai na banzayen aminanta da suke ɗora ta a keken ɓera. Har na gaji da faɗa mata gaskiya, ta nuna ba ta buƙata. Allah ya sani na sauke haƙƙinta da yake a kaina. Na ba ta kulawa da tarbiyyar da ko uwar da ta haife ta iyaka kenan. Don haka na fita haƙƙinta, sannan ina yi mata fatan shiriya. Tun da yake bai taɓa ganin fushin mahaifiyar tasa ba, sai wannan karon, domin daga shi har Sailuba lallaɓa su Inna take. Amma yau kam ya ga tsantsar ɓacin ranta don haka ya riƙa lallaɓa ta har zuwa sanda ya baro gidan. Sai dai babban tashin hankalinsa yadda zai fuskanci gimbiyar tasa da wannan batu.
Ya san cewa ba abu ne mai sauƙi ba ya tunkare ta da wannan babban al'amarin. Ko da ya dawo gida haka abin ya yi ta damunsa a rai. Har Gimbiyar ta sa ta yi ta tambayarsa damuwarsa ya ce babu. Sau tari idan abubuwa suka sha masa kai yakan nemi shawarar Malam Babba. Wannan karon ma ya zo wajen Malam ɗin kamar koyaushe neman shawara, tare da barin addu'a kamar yadda ya saba. Abin Allah kuma masu karin magana suka ce ƙaddara ta riga fata. A nan suka haɗu da Amina ɗiyar Malam wacce tun da yake Allah bai taɓa sawa sun haɗu ba, sai ranar. Don dama ba wani sanin yaran Malam ɗin mata ya yi ba, domin ba su cika fita ba sai da babban dalili. Kuma bayan haka ma dole ba zai san Amina ba domin ko a cikin gidan ma abu ne mai wahalar gaske ka yi katarin ganinta a tsakar gida, domin ko da yaushe tana ɗaki. Tun da ya arba da Amina ya nemi natsuwarsa ya rasa. Bai taɓa katarin haɗuwa da abin da lokaci guda ya tsalle ya shige zuciya lokaci guda ba sai Amina. Ita ce ta yi masa kamun da shi da kansa ya kasa daurewa, har sai da ya furta wa Malam Babba hakan. Take ba tare da wani jinkiri ba ya ce ya ba shi Amina halak-malak. Ya je ya sanar da mahaifiyarsa kuma insha Allahu ƙarshen watan da muke ciki za a ɗaura auren. Haka nan Allah ya sanya wa Malam Babba ƙaunar Baffa, saboda Baffa mutum ne da ya san darajar manya. Haka nan ya iya mu'amala da duk wanda suke tare da shi. Cikin tsantsar farin cikin da ya kasa ɓoyuwa ya ƙarasa gidansa. Fuskar nan ɗauke da annuri haka ya dinga abubuwa har dai Sailuba ta kasa daurewa ta tambaye shi. Ya ce mata babu komai, kawai dai ya ji shi ne fresh shi ya sa yake farin ciki. Ba ta ƙara tsinkewa da lamarin ba sai washegari da ta ga yana shiri ta tambaye shi inda za shi. Ya ba ta amsa da wajen Inna. Take ta ji 'yan hanjinta sun kaɗa ta ce, na ga yau duka fa kwananka 2 da dawowa, shi ne za ka kuma komawa? Dakatawa ya da fesa turaren da yake ya dube ta ya ce, yanzu dai kina so ki ce don na dawo daga gaida uwata shekaran jiya laifi ne kenan don na koma yau? Ba laifi ba ne, amma gaskiya ba za ka koma yau ba. Ina laifin ka bari zuwa ko da ƙarshen wata ne, amma daga dawowa sai ka wani kwashi jiki ka ce yau za ka koma. Ni dai gaskiya ban amince ba. Ta ƙarashe da irin yaudararrun kalaman da malamansu ya ce su ɗan riƙa haɗawa da su, don ba ko da yaushe ne aiki yake amfani ba, wani lokacin sai an haɗa da kissa. Wani banzan kallo ya watsa mata kafin ya ce, to uwata, ai tunda kin isa sai ki hana ni zuwa, tunda na ga alama kin kai har kin wuce wuyanki ya yi kauri. Ya ja dogon tsaki ya juya ba tare da ya kalli inda take ba ya fice. Sau tari wasu abubuwan da yake mata sai ya ga kamar cikin tsoronta yake, ga wani ɗan banzan shakkarta da yake wanda in dai za ta ba shi umarni sai ya bi. Ita kanta Inna ta sha mamakin maganar da ya je mata da shi, ba ƙaramin farin ciki ta yi da irin da ya nemo ba, don ita kanta ganau ce a kan irin tarbiyyar yaran Malam Babba. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ta tashi ƙaninta ɗaya da ƙanin baban Baffa, su je suka kai dukiyar aure da kayan na gani ina so har da na saka rana. Babu yadda Malam bai bi a kan su bar shi ai shi ma Baffa ɗansa ne suka ƙiya. Cikin mutuntawa suka baro gidan Malam Babba suna ta yaba karamcinsa. Sanda Sailuba ta yi ido biyu da kawunta da na Baffa sai da ta sha jinin jikinta, domin ta san cewa banza ba ya taɓa kai zomo rafi. Haka nan dai ta yi musu sannu ta kawo musu ruwa da abinci. Kasancewar dare ya kawo kai domin tsakanin garinsu da nan akwai ɗan nisa. Hakan ya saka dole suka kwana don a son ransu so suka yi su bi motar 'yan kasuwa. Duk naci da son jin ƙwaƙwaf na Sailuba, babu abin da ta fahimta, don babu wanda ya tanka mata har zuwa wayewar gari da suka shirya. Baffa ya kuma mai da su har gida a nan ne Inna take masa maganar dawo da Muhammad ɗan amininsa da yake riƙo. Tunda shi ma Hassan shi kenan ɗan nasa ƙwaya ɗaya kamar rai, tun daga haihuwarsa da matar ta rasu bai ƙara haihuwa ba. Duk kasancewar shi ma a lokacin matansa uku kuma uwar Muhammad ita ce amarya, kuma da ita Allah ya ba shi haihuwa, wanda shi ma Innan ce ta raine shi da madara bayan ya isa yaye kuma. Ƙiri-ƙiri Babba ya ɗauke shi ya hana uban shi. Wanda saboda kara bai ko ƙara waiwayar Baffa a kan maganar ba. Dama matansa ba wani son sa suke ba sun masifar tsanarsa, saboda tarin dukiyar da Allah ya hore wa Hassan. Ga shi duk cikinsu babu wacce ta haihu. Hakan ya saka ko ƙaunar ganinsa ba sa yi. Tun yana zuwa gidan idan Baffa ya kawo shi hutu har dai ya gane ba a buƙatarsa. Shi kenan idan ya zo sai dai ya samu Abbansa a kasuwa su yi wuninsu a nan su sha hirarsu. Tsanar da Sailuba ta yi wa Muhammad kuwa ta ninninka wacce matan babansa suka yi masa, domin a cewarta.
A kan shi shi kaɗai Baffa ya tare ba ya kula kowa, ba ya ganin kowa in dai yana tare da Muhammad, wanda ba ta da damar musguna masa don a kan yaron ta yi imanin zai iya sakanta. Ga ubansa malamin ƙauye in ji ta. Ko da ta bi ta ƙasa babu nasara, don haka ta koma ci masa mutunci da wulaƙanci iri-iri. Ga ɗan karen gori, wannan ne ya samo asalin tsanar da Muhammad ya yi wa Umma, kamar yadda Baffa ya sa shi dole yake kiranta, don da farko Sailubanta yake kiranta, don Muhammad tayayyen mutum ne kaifi ɗaya, kuma mara tsoro, sannan bai da shakka. Duk abin da ya yi in dai ya san shi ne kana tambaya zai ce shi ya aikata wannan abun, sai dai ko mai zai faru ya faru. Ganin kima da darajar Baffan shi ne ya sa har yake kiran Sailuba da Umma. Aƙalla Muhammad ya kai shekaru 15 a hannun Baffa. Tun bai fi shekaru 4 ba ya ɗauko shi, yanzu haka yana shirye-shiryen tura shi waje karatu ne, don a tsarinsa ya fi son shi ma ɗansa ya zamo likita kamar shi. Bayan tafiyar Muhammad da sati 2 aka ɗaura auren Baffa da Amina, auren da ya matuƙar girgiza rayuwar Sailuba, domin ko da wasa ba ta taɓa kawowa Baffa aure nan kusa ba, domin malaminta ya tabbatar mata da cewar an kawar da tunanin Baffa a kan wata maganar aure. Ku ji fa wani shirme. Lokacin da falonsu yake karɓar baƙuncin 'yan garinsu, ita kuma sannan ta fice a matuƙar jigace zuwa gidan ƙawa aminiya, kuma babbar mai ba ta shawara Hajiya Zakiya. A haukace ta shiga gidan lokacin mijinta yana durƙushe yana mata matsar ƙafafu, yayin da take hakimce a saman kujera tana faman shan ƙamshi, yayin da shi kuma bawan Allah yake ta sharɓar gumi. Abin dai gwanin tausayi kamar dai yadda ta sharɗanta masa duk sanda wata ƙawa ko 'yar uwarta suka zo, kuma hakan ya zamar masa dole, ko ya shiga tashin hankali da masifarta. Yau kam bai samu amsa daga Hajiya Sailuba ba domin a hargitse take, don tun daga bakin ƙofa take kiran na shiga uku na lalace, shi kenan ƙarshena ya zo, yau ni Sailuba na ga ta kaina. Yayin da hawaye suke rige-rigen zubo mata daga wannan ya fito wannan zai tunkuɗo shi. Lafiya ƙawata? Na ganki haka sai ka ce wacce aka aiko cewa iyayenta sun mace rana ɗaya. Irin wannan tashin hankali haka? Ai wallahi gwanda a ce iyayena ne suka mace rana ɗaya. Wannan tozarci da wulaƙancin da Baffa ya yi min. Baffa tozarta ni ya nuna wa duniya ni ba komai ba ce. Baffa ya gama da rayuwata ƙawata. Ta faɗa tare da rushewa da wani shegen kuka, wanda ya sake ɗaga hankalin Hajiya Zakiya. Ta yi ƙuri tana bin ta da kallo kafin daga bisani ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wai duk mai yayi zafi kike irin waɗannan maganganun ƙawata? Majina ta fyace sannan ta ce, Baffa ƙawata shi ne ta riƙa maimaitawa babu ƙaƙƙautawa. Na ji shi ne me ya yi miki mai zafi haka? Ta katse ta da tambayar ta. Wai ni Baffa zai wa kishiya? Shi ne me? Ƙawata yanzu ke akan wannan kike ɗaga hankalinki? In dan wannan ne ai ba sai kin ɗaga hankalinki a banza ba. Yau ɗin nan ma Baffa yana iya dawowa ya ce miki an fasa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.